Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha MCT Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. Wasu yi mini tambaya kan cewa menene hukuncin macen da take cikin jinin al'ada ko na biki sai ya tsaya mata kafin fitowa alfijir? Shin za ta ɗau azumi ne? Kuma gashi ba ta yi wankan janaba ba. Amsa tana cikin wannan bidiyo insha Allah. Dan wa idan wannan shine farkon ziyartar kan tashar mu ta Alfasaha, kai warka tana subscribe, kana alama karrawa ta ne bidiyon mu na gaba insha Allah da zaran mun ɗora zai same ka. 'Yar uwa, idan ya kasance kina cikin jinin al'ada sai jinin ya tsaye miki tsakiyar dare ko ƙarfe 1 dare misali, ko ƙarfe 2, ko ya tsayar miki ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, ana gab da fitowa alfijir sai jinin al'ada ya tsaye miki. Alfijir ya kusa ketowa sai jinin al'ada ya tsaya miki. To shin wajibi ne ki ɗauki azumi gashi kuma baki yi wanka ba? Ko kuma za ki bari ne azumin na nan babu shi sai gobe in kin wanka ki ɗauka? Amsa na ita ce, idan 'yar uwa jinin al'ada ko na biki ya tsayar miki a tsakiyar dare ko kafin fitowa alfijir, to malamai sun yi fatawa akan cewa za ki ɗau azumi ne. Ko da ku biki wanka ba, bayan alfijir ya keto ki yi sahur ɗinki ki ɗauni azumi na wannan rana. Saboda me dalili? Kin tsarkaka ne ai kafin fitowa alfijir. Da a ce biki tsarkaka bane ba sai da sahe bayan alfijir ya keto da minti 1 misali, bayan alfijir ya keto da minti 1 kika tsarkaka, he jinin al'ada ya ɗauke miki kak, alfijir kuma ga shaho ya keto da minti 1, to a nan gurin ba za ki ɗauki azumi ba. Amma to idan ya kasance jinin al'ada ya yanke miki, ya ɗauke ne kafin fitowa alfijir, an gane ko? To kina da damar ki yi sahur, kuma bayan alfijir sai ki wanka ki ci gaba da azumin ki, babu wata matsala a kanki. Dalili shine shi waye gari da janaba bai kare azumi. Ke kuma janaba ce yanzu biki tsarkaka bane, da haka tsarkin da biki ba ba laifi bane, kina iya yin shi bayan alfijir ya keto, azumin kina nan bai ɓaci ba. Amma azumi ki ɗau azumi, ki ɗau azumi, wannan shine fatawa. Kuma baya halitta matukar jini ya yanke miki tsakiyar dare ƙarfe 1 ƙarfe 2 ki ce a to ba komai heji mu ɗauka. A ki ɗauki azumi, ya zama wajibi na wannan rana ki ɗauki azumi, ko da ko wankan zaki jinkirta shi ne bayan asuba, wannan ba laifi bane akan ki insha Allah. Wannan bidiyo kada ka bar shi a nan gurin, akwai ƴar uwa wadda tana cikin wannan matsala, tana buƙatar ta sani, amma daga ta sani ta dalilin ki za ta ƙaru ki samu lada. Allah sa mu gane. Wassalamu alaikum.